Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban yayin da fatini aka shiga fafata wasannin ƙarshen mako. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta kwashi cikakkun maki 3 a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Mallorca a wasan da suka murza a filin wasa na Estadio Luis Companys a can ƙasar Spaniya. Za mu dubi wannan wasa tare da karawar wasanni da za su gudana a ranar Asabar, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United da Everton, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da abokiyar karawanta na Brentford. Duka za mu dubi waɗannan jerin wasanni tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Santiago Bernabeu da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Manchester City wanda yake tafe a wato ranar Lahadi. Tuni aka fara tafka muhawara dangane da wannan wasa. Duka waɗannan bayanai za mu dube su gabaki ɗaya cikin wannan tattaunawa insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga cikin wannan tattaunawa ne kai tsaye. Yau kan Allah ya taimake mu ne fasin baruta. Gashi yau bayan kwana nawa kuna gani na jiya ma abubuwa ne suka rincaɓe mallam, ga gajiya, ga zafi, ga ba wuta, duk dai abubuwan sun taru sun yawa. Kawai na rufa kai na asiri ni ma na bi lafiyan gado shikenan. Na ɗan samu na huta, amma yau ga mu nan muna nan insha Allahu za mu fafata domin ganin cewar mun ka bayanai kamar yadda muka saba a wannan shafi insha Allahu. Dole ne mu faru daga ƙasar Spaniya, dole mu faru daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da abokiyar karawanta wato Mallorca a filin wasa na Estadio Luis Companys. Malam, an buga ƙwallo a wannan wasa duk da cewar wasan bai wani ƙayatar ba, musamman idan ka kalli abin daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda aka yi tsammani cewar za ta doke ƙungiyar ta Mallorca, tunda ana lissafin shekara 15 kenan Mallorca bata doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. A wannan lokaci dan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona Lamine Yamal ya tabbatar da cewa ƙungiyar bata ji kunya ba ko shakka babu, inda ya zira ƙwallo na azu a gani, ƙwallo na girma dan wasa Lamine Yamal ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Mallorca a wannan wasa da suka murza. Malam, dama ni na daɗe na faɗa Lamine Yamal ɗan ƙwallo ne na arziki. Lamine Yamal ɗan ƙwallo ne wanda in aka tafiyar da shi ta hanyar da ya dace nan da wasu 'yan shekaru kafin a dakatar da wannan ɗan wasa sai an yi da gaske. Na gaya muku, ya riga ya iya ƙwallo a 'yan ƙarancin shekarunsa shekara 16, kaga irin ƙwallo da yake bugawa malam. Ka kalli yanayin irin ƙwallayen da yake zira, musamman irin wannan ƙwallo. In ka kalli yadda ya daki ƙwallon malam, ƙwallon tafiya take kamar ba za ta shiga zare ba dan ta bar sidin, sai ta zo bakin zare sai ta faɗa. Wannan iyawa ne kawai. Nagartar ɗan wasa shi nake ba shi dama ya aikata irin waɗannan abubuwa a lokuta masu mahimmanci da yake murzale da ƙungiyarsa. Kuma Lamine Yamal a 'yan ƙarancin shekarunsa ya fahimci haka, kuma shi yasa ya taka irin wannan rawa a karawar da Barcelona ta samu nasarar ɗiban maki 3 da ci ɗaya tak mai ban haushi, ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasan ya zira a wannan wasa a daidai wannan lokaci. Irin wannan wasa in wasa ya tsauri, wasa ya ɗumi, ana ta yunƙuri na zira ƙwallaye, musamman ma da Barcelona take gugarmaya ba tare da ɗan wasan ta na gaba ba wato Robert Lewandowski. Ka san ba a fara da shi ba saboda ana tunanin rauninsa da kuma lafiyarsa da shekarunsa, wasanni na tafi wa ƙungiyar da yawa, kuma gashi akwai wasan ta mai muhimmanci da ke tafi a gasar cin kofin zakaru. Shi yasa Xavi Hernandez ya yanke hukuncin cewa bari ya ɗan hutar da Robert Lewandowski kafin daga bisani idan kafa ta yi tsami riga ta jika sai shigo cikin wannan wasa. Shi din ma shiga cikin wasan abubuwan ba su warware yadda Xavi Hernandez suke tunani ba. Xavi Hernandez wanda baya kan layi saboda tunkarin dakatarwa da yi wato bayan katin gargaɗi da ya karɓa guda 5 a wato gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi yasa Xavi Hernandez ya koma sama ya zauna a kan layi, kuma mataimakinsa shi ne kuma shi ya gana da manema labarai. Gaskiya dan wasa Lamine Yamal ya ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Lamine Yamal ya ceci Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, kuma yanzu ana lissafin wasanni 7 kenan ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Tun furcin da Xavi Hernandez ya na cewa fa yana lissafin ficewa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona daga ƙarshen wato a ƙarshen kakar wasa ta bana. Gashi dai dan wasa Lamine Yamal ya cece shi a wannan karo, ya bashi maki 3 kuma ya bashi dama ya gyara shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Malam, Barcelona tana da ɗan wasa mai kyau a hannunta, Barcelona tana da ɗan wasa mai nagarta a hannunta wanda fa idan kamar yadda na faɗa aka tafiyar da shi ta hanyar da ya dace, tabbas za a ci ribansa kuma za a ga nagartarsa, za kuma a ga iyawansa. Ka san Barcelona matsala na da su a wani mataki shine yanayin da suke tafiyar da matasan 'yan wasansa akwai matsala, saboda suna ɗura musu wasanni da yawa. Yanzu ka kalli Pedri har gobe ba shi da lafiya saboda wasannin da aka ɗura masa tun farkon fitowarsa a fagen daga murza leda. Yanzu ina Ansu Fati ya buga kusan wasanni 70 lokacin yana shekara 10 sha nawa, 16, 17 shi ma matsalar sai ai ta ɗura ɗan ƙwallo wasa sai Ta ɗura masa wasanni kafin ya girma ƙwallon ya masa yawa. Ana tafiyar da ɗan wasa a hankali a hankali ne. Irin su Lamine Yamal wanda suke taka irin wannan rawa, tabbas zaka ce zaka gwagwarmayan ajiye su su huta. Dole in an zo wasanni masu muhimmanci ka saka su, amma in an zo wani wasan rufe ido zaka yi, sai kai tunanin gaba, shekaru masu zuwa. Shin wani lissafi ake yanzu ne ake so a ƙarar da shi, ko kuma a shekaru masu zuwa akwai rawar da zai taka a ƙungiyar, sai a lallaɓa shi ya tafi ga wannan mataki. Yanzu ka kalli wannan Cubarsi, wannan ɗan wasan yana da matuƙar kyau gaskiya, ya iya aikinsa na tare baya sosai sosai, dan shi ma na ga tabbas akwai ɗan wasan baya mai kyau tattare da wannan ɗan wasa a cikin jikinsa, amma me yana buƙatar a tafiyar da shi horaswa ne, lokacin wasa ne isasshe, da kuma a tafiyar da shi akan hanyar, ba wai a ɗora masa wasannin su yawa bai zama da cewa irin abin da yake buƙata shine irin abin da za a bashi a ɗan ƙarancin shekarunsa, ba wai a ɗora masa yawa ba. Cikin tawagar Barcelona akwai matasan 'yan wasa masu kyau irin su Lamine Yamal, irin su Cubarsi, duka suna nan a cikin tawagar. Ga Alejandro Balde wanda shi ma gwagwarmayansa yana ɗaya daga cikin abin da yasa wasanni da ya murza da yawa suke kama masa wannan koma baya. Su Fermin Lopez ɗan wasa ne masu kyau wanda nan da wasu 'yan shekaru kowa mai horos wanda ya zo ƙungiyar ta Barcelona zai ci amfanin su kuma zai ci nagartansu saboda sun iya ƙwallo ko shakka babu, amma sai an tafiyar da su ta hanyar da ya dace. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Lamine Yamal jan wuya ne. Na faɗa na ƙara faɗa, ya iya ƙwallo ba bai iya ba. Ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan, kuma ya ceci ƙungiyar kai tun ana cikin buga wasan. Duk lokacin da ɗan wasa ya taɓa ƙwallo zan gaya masa ga ɗan ƙwallo na, amma Barcelona za su ci ƙwallo ga mai ci. Tun ya ga ya kwantar da kafa ya kai sano ina buga buga yake buga yana buga a sha na to dama na fara ya iya ne kawai, iyawa ne malam, ya iya ne ba wani abu ba ne malam. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda tazarar maki 5 ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda take shirin tunkarin abokiyar karawanta ita ma ta Celta Vigo a ranar wato Lahadi mai zuwa. Real Madrid ita ma dai a ɓangaren ta akwai bayanai ko shakka babu, saboda yanzu abubuwa sun fara rincaɓe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gaskiya. Real Madrid da ta ba da kusan tazarar maki 10 a wani mataki wa Barcelona, gashi yanzu makin duka sun zube kamar an wanke su. Abubuwa suna dai tafiya ba ta hanyar da magoya bayan ƙungiyar suke buƙata ba, musamman tun wasan farko da ta murza tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Rashin Bellingham yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ƙungiyar take gwagwarmaya. Bayani na gaskiya kenan. Kuma Carlo Ancelotti bayanai sun tabbatar da cewar bai ɓata lokacinsa ba wajen jaddadawa 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid na cewar bai ji daɗin irin rawar da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a wannan a wato kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig kai abu a gasar cin kofin zakaru wasan da suka murza na biyu a filin wasa na Santiago Bernabeu. Yanzu dama ne a garau wato ga waɗannan 'yan wasa na ganin cewar sun ba mara kunya, sun ceci mai horaswa Carlo Ancelotti na ganin cewar ƙungiyar ta farfado ta taka irin rawar da yake tsammani, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti ya tabbata cewar yanzu ya shiga nazari tare da lissafin cewar yana yunkuri na ganin cewar ya saka ɗan wasa Brahim Diaz a matsayin ɗan wasa guda ɗaya tilo wanda a koda yaushe idan har Jude Bellingham baya nan, ko kuma idan yana so ya sauya Jude Bellingham a wasanni domin ganin ya bashi wani ɗan takaitaccen hutu, to ɗan wasa Brahim Diaz shine zai kasance ɗan wasan da zai juya ya duba ya gani shin zai iya ko a'a akwai wani matsala. Brahim Diaz yana taka rawa a wannan kakar ko shakka babu. Abin da ya bani mamaki shine wannan karawa da RB Leipzig wasa na biyu da suka murza a filin wasa na Santiago Bernabeu, na ɗauka shi zai sanya. A wannan wasa da ya sanya Federico Valverde, Jude Bellingham, Aurelien Tchouameni, Federico Valverde, Toni Kroos da Aurelien Tchouameni duka a lokaci guda ya zuba su gaba ɗaya. Bellingham ya kasance shine dan wasan da ke buga kusan gurbin lamba 9, sai ya zama kaman baya wasan. Na ji mamaki, ai kaga da aka tafi rabin lokaci da ya cire Eduardo Camavinga, kaga yadda ƙwallon ta sauya da dan wasa Rodrigo shigo. Kwarai ko da gaske shi ma da laifinsa a cikin wannan gwagwarmaya gaskiya. Amma dai yanzu gaskiya Brahim Diaz kamar yadda bayanai suka tabbatar shine ke shirye domin ganin cewa ya ɗauki gurbin Jude Bellingham ya taka rawa wa Real Madrid a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ta kwashi maki 3 a wannan wasa. Bellingham jan katin da ya karɓa a karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Valencia wasan da suka murza shine sa zai rasa wannan wasa. Mai shagon ana ruwa Herbal Medicine shi ma har da shi wai sun suna ta wani jawabi wai an dakatar da alƙalin wasa. Ka san me wannan bayanan fatika 'yan Madrid ne suke Babu wani kafa da zaka ga tana bayani an dakatar da Gil Manzano sai magoya bayan Real Madrid da shafukan su gabaki ɗaya su kaɗai suke wannan furcin, kuma babu wani ba'asi da ya fito a hukumance daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ko hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar ta ƙasar Sifaniya ko kuma hukumar alƙalan wasa na ƙasar Sifaniya. Babu shi, sai duka ga shafukan Madrid kawai sun ce abu kaza ya faru da Gil Manzano, abu kaza. In ka leka ka dangana ka je ka yi bincike dogo zaka ga cewar kawai labari ne maras tushe. Shi mai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tsabar ransa ya ɓaci ma cewa ni ɗin ma sun dakatar da ni yanzu, nace na shiga ku. A ni kan ku ƙyale ni, ba wanda ya dakatar da ni, ku bar ni in ci gaba da ba da wuta. Ƙwarai ko da gaske. To shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ɗin ma dai a daidai wannan lokaci bayanin da yake ƙara jaddada maka a koda yaushe shine tabbas idan har kana fama da wata matsala ko jan kati aka ba Bellingham su zo, akwai maganin jan kati a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine insha Allah. In dai aka ba su suka sha sadida kafin a daga wannan dakatarwa da aka masa a daidai wannan lokaci, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu ga bayar yau ku karɓi magani ku dangana ƙasar Sifaniya ku je domin ganin cewar idan har Bellingham ya sha za a manta da wannan jan kati nasa. Ikon Allah ne abin ai. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin mi'ani wanda magani ne mai matuƙar nagarta, ga tasiri ga kuma takarwa wajen ganin cewar idan har kai da matanka kun yi amfani da shi tabbas zaka ji daɗin sa ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka wannan magani na mi'ani kuma zai kama ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da su idan har ka mallaki wannan magani na tsanimi ani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin Red Lion. Maganin Red Lion magani na ƙarfin gaba, musamman ma maza. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah zaka dawo ka ce a ƙara maka saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewa ya baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka wannan magani ne domin ganin cewa fa tabbas kai ma ba a barka a baya ba, ka taka rawar da ya dace kai ma kamar yadda jerin ƙungiyar ku suke taka a nahiyar Turai. Kazalika a gefe guda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin hawan jini wanda magani ne shi ma mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Ya kawo maka maganin kansa shi ma wanda mai matuƙar amfani ne ko shakka babu. Idan ka mallaki wannan magani zaka zo kai godiya ka ci a ƙara maka. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Duk wani matsala da ya shafi maganin koda ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce ga damuwarka, insha Allah ka mallaki wannan magani zaka zo kai godiya. Zaka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033773112 domin ganin cewa fa duk wata damuwa da kake fama da shi, duk wani matsala da kake fama da shi, in dai har sunan matsalar cuta ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka faɗi damuwarka, insha Allah zaka zo kai godiya. Ba ma a nan magunguna suka tsaya ba, akwai maganin basir a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, maganin basir ɗin ɗan Kano mani ko mai tsoro ne duka akwai a wannan shago. Kazalika akwai maganin ulcer a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake shirin tunkarin wata mai tsarki, wata mai alfarma, watan Ramadana. In kana fama da cutar ulcer ka mallaki wannan magani, insha Allah zai maka ƙoƙari wajen ganin cewa fa kai ma ba a barka a baya ba, ka dan samu ka murmure a wannan wata mai tsarki, ka yi ibada yadda ya kamata. Kowane irin cuta kake fama da shi, kyanda ne kake fama da shi ko kuma asma ne ko ma menene, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ci ga damuwarka, in Allah ya ji duk maganin da aka baka zai ma aikin da ya dace. A Real Madrid har yanzu dan wasa Jude Bellingham, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya tabbata cewa Madrid za ta dangana kotun ɗaukar ƙara ta wasanni, Court of Arbitration for Sports, domin ganin cewa ta ɗaukar ƙara dangane da wannan jan kati da aka ba Bellingham. Kafin a je kotun ɗaukar ƙara na wasanni a dawo, wasanni biyun da aka dakatar da shi za su ƙare. Shine kawai abun. Za su ƙare saboda yana ɗaukar lokaci. Jan kati ma har sai an je Court of Arbitration for Sports, saboda Allah kotun ɗaukar ƙara na wasanni fi sabilillahi. Wasa ɗaya zai rasa shi ƙarshen wannan mako. To in dai ba ku je ba har yanzu ba amfani yayi. Kuma wannan labarin ya ɗaure min kai saboda daga majiya mai matuƙar tushe fito. In ana maganar majiya mai tushe, wannan ita ce majiya mai tushe na ƙarshen ƙarshe. Su suka ba da wannan bayanin. Ban san me Madrid suke lissafi kan jan katin Bellingham ɗin nan ba. Ban sani ba. Tun daga abu nan yayi mun gani, ba maganar zura ƙwallon da ake da yi ake magana ba yanzu. Ana maganar abin da yawa alƙalin wasa, kalaman da ya amfani da su da kuma irin yanayin da ya fito. Saboda bayanan sun nuna cewa ba fa wannan shine karo na farko da alƙalan wasa suke ƙorafi kan Bellingham ba. An ce an ɗauki lokuta da dama alƙalan wasa suna ƙorafi akan yanayin yadda Bellingham yake tunkararsa akan abubuwa da dama.
Wasu suna ganin cewa dama ya kamata ya fuskanci irin wannan ƙalubale na wannan jan kati da aka bashi da kuma ya rasa wasanni. Saboda me? Ya kwana biyu na aikata irin wannan tsiyan, kuma alƙalan wasan ba wai suna jin daɗin abin ba ne. Sai yanzu gashi da ɗaya daga cikin su wanda ya fi kowa taurin kai, Gil Manzano, yayi abin da suke buƙata ko shakka babu. Alƙalan wasan an bayyana cewa ba sa jin daɗin yanayin yadda ɗan wasa Bellingham yake tafiyar da abubuwa, kuma sun daɗe suna ƙorafe-ƙorafe a tsakaninsu kan wannan ɗan wasa. Yanzu dai gashi wataƙila ƙarshen abin ya zo. Bellingham yana ruwa kawai, shine abin da zan ga masa. Ya kamata ya sauya abubuwa, ya gyara abubuwa, ya seto kansa, ya daina ƙorafe-ƙorafe, ya daina zagin alƙalan wasa, ya mai da hankalinsa akan murza ƙwallo, ya buga ƙwallo kamar yadda ya dace. Lamarin Bellingham sai shi. Carlo Ancelotti an bayyana cewa a shirye yake na ganin cewa ya sauya nan, ya sauya can a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Ana tunanin Luka Modric zai shiga cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid, togar farko, ya taka wasa a wannan karo tare da jerin 'yan wasa wanda suka hada da Lucas Vazquez da kuma Brahim Diaz, kamar yadda na faɗa a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, kai mu tsallake su wannan sai su kai mu kotun ɗaukar ƙara na wasanni. Ni ba saura kiris a kai ni wannan kotun dan na gama gane haka. Tun furucin da su Muhammad Lawan suka zo suna mun shugaban magoya ba ma ya ce min in yi sauri in janye kalamai na, yayi Allah wani da to bayani na gaskiya kan yi aka iya da shi iyakaci fa sai da yayi haƙuri. Kowa ma ni yanzu yan Madrid duk sai addu'a kawai. Tallatin Real Madrid ne kadai ya zo bai min maganan jan kati ko kuma maganan alƙalin wasa ko maganan kalamai na ba abin da ya ce ni kan jama'a ina mai kwai ne kan mai kwai ya bata bat yayin da ka san an sace ya yi shiru. In ga muku Alhaji Naziru da ya nemi ni mun yi magana da shi ƙwarai da gaske. Shi kan har tuntuɓa na ya zo da safe ya ba bidiyo da cewa wallahi abubuwa sun rincaɓe ne sai a hankali, amma muna nan insha Allah ba wani sauran damuwa ƙwarai ko da gaske. Mu tsallake Real Madrid da bayanan ta baki ɗaya tunda ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yanzu idan mun bar ƙasar Sifaniya mun tafi kenan mu koma ƙasar Ingila, inda a nan za mu karkare bayanan insha Allah. Wasanni guda biyu. Manchester United ƙarfe 1:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a filin wasan ta na Old Trafford. Arsenal filin wasa na Emirates ƙarfe 6:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a wannan wasa da za su murza. Manchester United ƙarfe 1:30 za ta fafata wannan wasa. Wannan wasa zai zo da tsauri wa Manchester United. Ƙungiyar da a shekara ta 2024 ta fara kamar za ta yi da gaske. Tunda a watanni biyun farko daga watan Janairu zuwa watan Fabrairu ƙungiyar ta taka rawa ko shakka babu. Har ya kai ga matakin da Rasmus Højlund, ɗan wasan gaba na Manchester United, ya lashe kyautan gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na watan Fabrairu, yayin da shi ko Kobbie Mainoo ya lashe kyautan ƙwallo da ta fituwa a wato watan Fabrairun shekara ta 2023 da muke ciki a waɗannan wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta murza a wannan gasa a daidai wannan lokaci. Amma fa sai dai a baya-bayan nan, musamman watan Maris da muke ciki, Manchester United gwagwarmayan yau daban na gobe daban. An doke ta wasanni biyu a jere. Tsakanin waɗannan wasanni biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta samu nasarar doke abokiyar karawanta ita ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, ta shiga zagaye na gaba na gasar cin kofin FA wanda za ta tunkari Liverpool. Mai horas da 'yan wasan Manchester United, idan ka dubi lambobin da yake da shi a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, zaka ce kai, anya za su sallame shi kuwa? Saboda a wasanni 100 da ya horas da Manchester United, Ten Hag ya lashe 61 daga ciki. Wanda idan zaka lissafa abun bisa skelin maki 100 ne, zaka bashi 61 cikin 100, wanda ya wuce rabi sosai, ya wuce rabi sosai, ya kusa kaiwa matakin za a iya cewa rabi da kwata ma. Saboda me? Lambobin gaskiya suna bashi rinjaye ko shakka babu. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wasanni 65 Ten Hag ya horar. A wannan wasanni 65 ya samu nasara a 37 daga ciki. Wanda ya nuna maka cewa Erik ten Hag ba akwai abin da yake ɗauke da shi a bayan fage, wanda har yanzu ba mu ga wannan abu ba, sakamakon cewar ina ganin ƙungiyar watakila ya kamata ta bashi wannan shekara guda ko shekara biyu ne horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin su Umar Berrada da Dan Ashworth, wanda suke shirin shigowa ƙungiyar ta Manchester United, da shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe da ma kuma waye ne za su kawo. Bayani na gaskiya kenan, ni abin da nake gani duk wannan korafe-korafe da ake na a sallame shi da sauransu duk bai taso ba, saboda ko na minti guda na ga maka idan da yanzu yana Ajax ne Manchester United ta tashi da wannan aiki nata na su Umar Berrada da suka zo tare da shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe din, za su yi yunkuri ne na ganin cewa sun kashi cikin ƙungiyar. To yanzu tunda kuna da shi, ku bashi ƙarin lokaci, ku bashi aiki, shekarar ƙarshen na contract zai shiga, ku ce idan har ya taka rawa zuwa watan Janairu sabon contract ya tabbata. Kai ku jira ku ga abin da zai faru, kuma ku bashi duk wani ɗan wasa da yake ku ce fano masa ƙwarai ko da gaske, dan yanzu abu zai zo masa da sauƙi, za a kaje jadawalin 'yan wasan kawai zaɓa zai yi Shike ne fita ba da wuri ya jira ga abin da zai faru. Kwarai ku da gaske. To Manchester United tana ƙarƙashin matsin lamba dangane da wannan lamari da Erik ten Hag da makomarsa da makomar koma waye ne a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Bayani na gaskiya shine Manchester United tana da raunukan 'yan wasa, kuma duk da raunukan 'yan wasan ƙungiyar tana ci gaba da fafutuka na ganin cewa akalla ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Dan yanzu tazaran maki 11 tsakaninta da Aston Villa, tazaran maki 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wanda jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu ne a wannan wasa da za su murza a ƙarshen wannan mako, wanda hakan ya buɗe wani babban ƙofa Manchester United na ganin cewa ta ɗinke tazara tsakaninta da Everton da wato Tottenham da kuma Aston Villa a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Everton ƙungiya ne wanda mafi akasarin lokuta idan ta zo filin wasa na Old Trafford duka take sha. Ƙwarai ku da gaske, don wasanni sama da 20 ake magana Manchester United ta murza ba tare da Everton ta doke ta ba a wannan filin wasa na Old Trafford. Tana da lambobi masu matuƙar rinjaye a wannan filin wasa ko shakka babu gaskiya. Dan Everton idan ka dubi lissafin ta yanzu ana maganan ta murza wasanni wato 10 kenan a wajen gida ba tare da ta yi nasara ba, yayin da a cikin shekara ta 2024 wasanni 7 ta murza ba tare da ta samu nasara ko guda ba a wato gasar ajin Premier wato da ƙasar Ingila a daidai wannan gaba. Tabbas Everton tana gwagwarmaya, Manchester United kuma tana yunkuri na ganin cewar ta farfaro. Mai horaswa Erik ten Hag ya tabbatar da cewa Harry Maguire, Rasmus Højlund duka ba su shirya tunkaran wannan wasa ba. Amma sai dai ya bayyana cewar Jonny Evans tare da Marcus Rashford sun murmure. Yana sa ran Mason Mount zai dawo fagen daga a karawar Manchester United bayan hutun wasannin ƙasashe. Lissafinsa shine zai samu wato Harry Maguire da Aaron Wan-Bissaka da Rasmus Højlund a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool ma 'yan wasan ta sun dawo. Kwarai ko da gaske, amma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Su manya dai da alama sun sallama. Babu lissafin gasar cin kofin zakaru. Aibi ma da alama ya sallama. Mahmud Garba kan ya fita sha'anin Manchester United ma asirinsa a rufe. Gwanda gwanda sarkin yaƙin Manchester United ɗin dama sarkin yaki shine aka san shi da kazar kazar. Ya shiga nan ya fita. Kwarai ko da gaske, to shine ma yake ƙoƙari na ganin ya nuna goyon bayansa ga Manchester United, amma sauran da sun gudu, Maharaza ma ya gudu, Gambo Umar ma ya gudu, duk sun watsi sun bar ƙungiyar, ina gaya maka billahi lazi. Mu tsallake waɗannan bayanai daga Manchester United mu tunkari Arsenal, wanda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu kyauta a cikin jerin kyaututtuka da aka raba na wato 'yan wasan da suka fi taka rawa tare da masu horaswa a watan Fabrairu 2024. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta shine ya karɓi kyautar gwarzon mai horaswa a shekara ta 2024 a watan Fabrairu saboda rawar da Arsenal ta taka a watan Fabrairu. Ya cancanci wannan kyauta. Ni mai horaswa na ne, yana burge ni, ya cancanci wannan kyauta ko shakka babu, dan rawar da Arsenal take taka mala na raba ka, suna ci kansu yana ci da wuta, ana barbada musu fetur kuma suna tafiya, wutan karuwa kawai yake, suna tafiya kawai, duk wanda suka kama hanya ne, duk wanda suka kama taka wuyansu suke kawai suna wucewa. Abin da ya kamata kenan malam. Yanzu duk shi yasa amma hankalin magoya bayan Manchester City ya biya tashi saboda ku kaɗai kun tashi hankalin kowa. Liverpool ne a saman teburi amma ba ta su ake ba. Arsenal da ke tafi a bayan su ake a daidai wannan lokaci. Shi karan ganza mai horar da 'yan wasan Brentford sai da aka tambaye shi ya yake ganin wannan karawa, yake kai malam, Arsenal fa ta zira ƙwallaye 31 cikin wasanni 7 da suka gabata, ce fiye da ƙwallo 4 kenan a kowane wasa. Gabansa ya faɗi tun kafin a je ko ina. Gashi su Bukayo Saka yanzu kawai jira suke duk inda suka ga mutum kawai su karya wuyansa a wuce wajen. Ga Gabriel Martinelli yana taka tasa rawar, Kai Havertz ma ba a bar shi a baya ba. Wai Jesus ma ya dawo amma ba wanda yake labarinsa ba, ba ma wanda yake magana a saka shi a wasa ya buga. Ya zauna a benci kawai. Martin Odegaard ya tare tsakiyar fili, ga Declan Rice, ga Jorginho. Malam ba hanya, kirif an rufe ta ɗif, ga Thomas Partey shi ma ya dawo. William Saliba ya tare gida ya ce babu maganan shiga. Duk da cewar a kwanakin baya bayan nan gaskiya David Raya baya maganin ƙwallo, balle ma a yi tsammanin cewar zai fuskanci wani gwagwarmaya na ganin an zira Arsenal ƙwallon. To a wannan karan babu David Raya, amma Aaron Ramsdale yana nan, damarsa ta same shi na ganin cewar ya taka rawa a gasar ajin Premier shi ma bayan kwanaki, ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ci gaba da fafutuka na ganin cewar akalla ta lashe gasar ajin Premier ko ta fafutukar samun wani gurbi mai kyau a teburin gasar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayani na gaskiya shine tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a nata ɓangaren matsalar da suka fi fuskanta a wannan kakar shine raunuka na 'yan wasan baya, wanda waɗannan 'yan wasan bayan su ne suka sa ake zira mata ƙwallaye da yawa ake duke ta a wasanni. Dan a ɓangaren tsaron baya Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta samu jerin 'yan wasanta wanda suka haɗa da wato Rico Henry da Ben Mee da kuma Ethan Pinnock tare da David Raya mai tsaron ragar ƙungiyar. Yanzu ba kowa a cikinsu wanda suka murza mata wasanni 29 cikin 30 a gasar ajin Premier a kakar ta gabata. Ka gane lissafin ai. To duka waɗannan 'yan wasa yanzu ba kowa, shi yasa take gwagwarmaya wajen tare gida. Yanzu suna gwagwarmaya wajen tare gida suka zo wannan tawagar Arsenal ɗin, wanda su kuma babban tashin hankalin da suke ba mutane shine zira ƙwallo a raga. Filin wasa na Emirates akwai damuwa. Billahi lazi akwai damuwa, musamman ma mu 'yan adawa. Dan mu muna ma faɗa musu mu 'yan adawa ne. Ai muna kowa ada wanda ba ma adawa Super Eagles ne kawai, sai in suka ci, in ba su in suka ci wasa. Kuma an ci su wani lokaci suka ba mu haushi dan zaki su muke. Ka san yanzu an ɗora tawagar Super Eagles ta Najeriya da tawagar 'yan wasan 'yan ƙasa da shekara 17 Golden Eaglets a kasuwa. An ce duk wanda ke buƙatar aikin a Najeriya tura takardunsa. Ya ne ko ni ma zan tura nawa ne ka in tura an ga yadda al'amarin zai kasance. Na samu aikin horar suwan shikin haka kuma ya zo da sauƙi, gida gida ne kawai, duk namu ne ƙwarai ko da gaske. Amma dai tawagar Arsenal gaskiya wannan abinci kawai suka samu wanda za su zauna su ci cikin kwanciyar hankali, su hau saman teburin gasar ajin Premier, su yi dakon karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Anfield a ranar Lahadi. Akwai muhawara da aka fara tafka dangane da wannan wasa. Trent Alexander-Arnold bai ɓata lokaci ba wajen ganin cewa ya jaddada tawagar 'yan wasan Liverpool sun fi ɗaukan kofuna da mahimmanci ma akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Erling Haaland bai ɓata lokaci ba shi ma wajen mai da martani. Ya ce wa Trent Alexander-Arnold ai bai taɓa lashe kofuna guda uku ba ne a kakan wasa guda, shi yasa yake waɗannan kalaman saboda bai san yadda ake yi ba idan aka lashe waɗannan kofuna. Ruben Dias ya fito shi ma ya loda nasa. Kyle Walker ya fito loda nasa. Kuma 'yan wasan Liverpool ɗin ba duk sun yi shiru, ba wanda yake cewa komai. Tun furcin Trent Alexander-Arnold kai har shi karan ganza mai horo Jurgen Klopp cewa yake ai abin da ya faɗa haka ne, sun fi ɗaukan kofuna da muhimmanci akan komai. Jurgen Klopp ya yi nasa bayanin, shi ma mai horaswa Pep Guardiola ce kyaf aikin banza aikin wofi, shi ba zai ma ce komai akan lamarin ba. To abin da ya gashi ga yanda ya kasance, za mu yi dakon wannan wasa a ranar Lahadi, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewar Manchester City ba za ta dangana wato filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko birnin Liverpool a ranar Asabar ba, saboda tana tunanin akwai 'yan hayaniya za su iya hana 'yan wasan bacci, za su iya sanya tsoro a cikin zukatan 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City. Shi za su jira sai ranar Lahadi da safe za su dangana wannan birni na Liverpool domin shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da wato Liverpool ɗin ka afuwa a wannan wasa da za su murza babban wasa karawar ƙarshe tsakanin Jurgen Klopp da Pep Guardiola, wanda duka masu horaswa sun san cewar ya kamata su ci wannan wasa saboda cewar idan ba haka ba a ƙarshe za a tashi Liverpool ta da mataki na biyu ko na uku, Manchester City ita ma tana ƙasan su ko kuma tana mataki na biyu saboda Arsenal ta yi nasara ta hau saman teburin gasar ajin Premier. Za mu jira mu ga wannan karan batta da za a yi tsakanin Jurgen Klopp da mai horaswa wato Pep Guardiola a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Malam mu tsallake waɗannan bayanai gabaki ɗaya, kaji mu karkare ta Liverpool. Liverpool Chelsea kafin Chelsea ba za ta maza wasa ba sai ranar Litinin, amma tuni bayanai suka fito na cewa ɗan wasan ta na baya Levi Colwill tare da Conor Gallagher ana tunanin duka sun samu rauni da kuma Ben Chilwell wanda ana lissafin za su iya rasa wasannin da ƙungiyar ta Chelsea za ta maza a kwanakin baya bayan, musamman karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a ranar Litinin. Levi Colwill tare da Ben Chilwell su ne raunin nasu bayani ya fito daga farko, wanda an bayyana cewa an ma sanya sunansa a cikin tawagar 'yan wasa da suke jinya, yayin da Conor Gallagher daga bisani aka tabbatar da cewa shi ma ya shiga cikin wannan jadawali. Matsalan Chelsea da kuma matsalan da Pochettino yake fuskanta a koda shi ne raunukan waɗannan 'yan wasa. Da ba raunukan 'yan wasa da Pochettino abin da zai a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da yawa, wanda tuni bayanai suka jaddada cewa Pochettino tuni ya shiga tattaunawa tare da mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na cewar ga shirye-shiryen da suke da shi tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana domin ganin cewa sun gwangwaje filin wasa na ƙungiyar ta Chelsea da sabbin 'yan wasa wanda magoya baya za su yi maraba da su a samu abin da ake buƙata ko shakka babu. Ka ji inda zancen ya kwana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kazalika a Chelsea ne ya tabbata cewa ƙungiyar a shirye take na ganin cewa fa idan har za ta sallami Maurizio Pochettino to fa Roberto De Zerbi shine mutumin da za su kawo domin ganin cewa sun sauya abubuwa a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. Bayanai sun tabbatar da cewa daga ƙungiyar ta Chelsea idan har Pochettino ya tafi daga wannan ƙungiya to De Zerbi shine suke lissafin kawo ko kuma Eddie Howe mai horar da 'yan wasan Newcastle United idan har yanke hukuncin barin ƙungiyar ta Newcastle kamar yadda bayanai suka tabbatar.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma ni na ji a jikina ba za ma kore shi ba. Pochettino yana nan, babu inda za shi. Manchester United shi ma Sir Jim Ratcliffe ya riga jaddada bayanin cewa za su gwangwaje filin wasa na Old Trafford, ba wai ma za a rushe filin wasan ne gaba ɗaya a sake gina shi kawai. Yawa, saboda yanda iyalin Ingiliza suka riƙe wannan filin wasan, kai abun sai addu'a kawai. To za su rushe shi gaba ɗaya ne kawai su sake gina shi gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, kamar yadda ake filin wasa na Camp Nou, haka za su yi Old Trafford. Su gwangwaje shi, su gyara shi domin ganin cewa shi ma ya kasance a mataki guda tare da filayen wasa na zamani irin Santiago Bernabeu, su Camp Nou da ake gina a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta, za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko naka ke faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.